بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Kaman kullum muna nan ci gaba da karatun aƙida a cikin littafin Masailul Jahiliya allati khalafa fiha Rasulullahi ahlal jahiliya na babban malami a Sheikhul Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahab rahimahullahu ta'ala. Rana ce ta Juma'a wanta ta daidai da 15 ko? 15 ga watan uku, watan Rabiul Awwal ko? Bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam shekara 1443. Rana ce kuma da ta dace da 22 ga watan goma shekara 2021 daidai bayan miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Muna shafi na 72 kuma mas'ala ta 8. Za mu fara mas'ala ta 8 da izinin Allah. Mala ya ce alistidlalu bi anna ma alaihi du'afa'u laysa haqqan. Kafa hujjan mutanen jahiliya da cewa duk abin da masu rauni suke kai laisa haqqan, ba gaskiya ba ne. Ma'ana alaman gane rashin gaskiya a ga masu rauni ne suke bin abu, to wannan ya nuna cewa abin ba gaskiya ba ne. Saɓanin mas'alan da ta gabata ta 7, cewa alaman gane gaskiya shine a ga mutane masu daraja, masu arziki, masu ci gaba su ne suke bin abu. Wato tunani na irin waɗannan wai shine gaskiya. Tunanin masu rauni kuma mutane, in kai talaka ne komai ka faɗa ma a ce kai ba daidai ba ne. In ba ka da wani daraja a rayuwar duniya, ba ka tara arziki ba, ko ƙasa ce ba ta da ci gaba na tattalin arziki, na ƙere-ƙere, na me, sai a ce kai wannan ƙasan a kan ɓata take. An gane? To wannan ita ce mas'ala mai kama da ta baya, cewa alaman gane rashin gaskiyan daula ko rashin gaskiyan wani mutum shine ya zamto mai rauni. Da a ce yana da gaskiya ba zai zama mai rauni ba, gaskiyan shi za ta ba shi ƙarfi da arziki da sauransu. To wannan kuma saɓanin musulunci ne. An gane? Ba a gane gaskiya ta hanyar ƙarfin daula ko wani abu makamancin wannan. Almas'alatu thamina kenan, ita ce ta 8. Alistidlalu ala butlani shay'i bi annahu lam yattabi'hu illa du'afa. Kafa hujja da bacin abu ko rashin gaskiyan abu da cewa wai ba wanda suka bi wannan abin sai masu rauni. Ad-du'afa jam'i ne na da'if. An gane? Rauni kala-kala ne. Zai iya zama rauni na arziki, shi talaka ne. Zai iya zama kuma rauni na ƙwaƙwalwa, a ce bai da ilimi, tarin ilimi, ko wani abu makamancin wannan. An gane? Ka ƙaulihi ta'ala, kamar yadda Allah madaukakin sarki yake cewa game da mutanen Annabi Nuh lokacin da ya kira su zuwa ga gaskiya, suka ce anu'minu laka wattaba'aka al-ardhalun, shin za mu yi imani da kai mu ba da gaskiya ga abin da ka zo da shi, alhali wanda suke tare da kai suke binka ƙasƙantattun mutane ne, su suka fi kowa ƙasƙanci. Don arzalun siga ne na wanda yake nuna tafdil, ismu tafdil guda ɗaya ana ce al'arzal, wanda ya fi kowa ƙasƙanci. Al'arzalun shine jam'i. An gane? Wanda suka fi kowa ƙasƙanci cikin al'umma suke binka, mu kuma masu daraja masu arziki, shin za mu yadda mu yi imani da kai a irin wannan yanayin, alhali da awan taka ta talakawa ne? Wa ƙaulihi, da kuma faɗin Allah, a ha'ula imanna Allahu alaihim min bainina, wai shin waɗannan su ne aka yi Allah ya musu baiwa wanda suke tsakaninmu? Ma'ana sai Allah ya rasa wanda zai ma baiwan imani sai waɗannan ƙasƙantattun, sannan mu mu yi imani, a dinga cewa sai da ƙasƙantattu suka yi imani sannan muka zo muna yi. Ai in gaskiyan ake so, mu masu arziki mu ya kamata mu fara shiga. Su Alhaji wane da wane ba su shiga da awa ba, ai a zo a ce talakawa sun riga su shiga. An gane? Ko a ce gaskiya ce ba za a rasa ƙasan da za ta gane gaskiyan sai ƙasƙantacciyan ƙasa.
Wacce bata ko jirgi ba ta kerawa, a ce ita ce za ta fara gane gaskiya? Ga irin ƙasashe irin wacce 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 masu kaza, duk ba su gano gaskiya ba sai waccan. Inda su iya gano gaskiya, ai da za su iya kera jirgi tintini, amma ko ashana ba sa kerawa. To ba zai yiwu a ce gaskiya na tare da irin waɗannan mutanen masu ƙarancin tunani ba. To wannan gaba ɗaya tunani ne na jahiliya. In ka ji irin virus ɗin nan yana kama ka, to ka nemi tsarin Allah daga shaiɗan da kuma jahilci, saboda kana ka mai da ƙwaƙwalwanka irin ta mutanen jahiliya kenan. Faraddallahu bi qawli, sai Allah ya mai irin waɗannan mutanen martani da cewan shi, alaysa Allahu bi a'lama bishakirin? Shin ba Allah shi yafi kowa sanin masu masa halacci ba? Dan ashukuru a Hausa, in kana son ka bashi fassarar da tafi dacewa, shine ka ce halacci. Ai halacci, in an maka ni'ima ka saka da ni'ima, shine aka ce wane yayi halacci. An gane? Dan malamai sun tattauna kan kalmar ashukuru, cewa me ake nufi da ashukuru. Sai suka tabbatar cewa ita shukuru tana zuwa a uslubin Qur'ani ne fi muqabilin ni'ma. Lokacin da aka yi maka wani ni'ima, to sai a kawo kalmar ashukuru idan ka gode ma wannan ni'iman. Allah na cewa i'malu ala Dawuda shukran wa qalilun min ibadiyash shakur. An gane? Bayan an koro irin ni'imomin da Allah ya ma iyalan Annabi Dawud wanda bai ma sauran mutane ba, sai ce to i'malu, ku yi aiki tukuru, ala Dawud, ya ku ala Dawud, iyalan Annabi Dawud. Me yasa za ku yi aikin? Shukran, domin halacci, ku maida abin da Allah ya ku kwatanta. Shine ma'ana kai, a wasu na ce rama biki ko in an ma abu kai ma kai ƙoƙari ka kwatanta. Kamar tukuicin da ake bayarwa, an aiko mutum da wani abu mai ya kai miliyan 3, ka ɗauko 50,000 ka bashi ko 2,000, shi ma wannan ka kwatanta ne, amma ana ce mai ashukuru saboda kai ma ka yi wani hoɓasa wanda za ka nuna ka gode. Amma godiya da leɓe ba shukuru ba ne, ana kiran shi alhamdu. An gane? Shi ne godiya wanda ba ni ko ba a maka ni'ima ba ko to in ka ce ka gode da baki kawai, leɓe ya tsaya a leɓenka, to sai a ce mai alhamdu. An gane? Amma a shukuru ana nufin an maka ni'ima, kai ma kai wani abu mai kama da wannan da gabanka, kuma aiki a zahiri, ba wai a leɓe ba. An gane? Shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallam, lokacin da sayyidatuna Aisha radiyallahu anha ta ga yana ta sallah cikin dare, tsayuwan dare, har diddiga-digan shi nan suna kumbura, sai ta ce, kai da Allah ya ce ya yafe ma zunubai in kayi da wanda za ka yi ma in advance, me zai sa ka yi ta ba kanka wahala har kana kumbura, diddigen ka na kumbura saboda tsayuwa? Tana nufin ya sha baccin shi kawai ko? Sai annabi ya ce, shin ni ba na so na zama bawa mai godiya? To wannan godiya ita ake ce ma halacci, bawa mai halacci ko? An gane? Ni'imomin da Allah zai iya maka kayi wannan halaccin suna da yawa. Duk abin da za ka yi bayan ni'iman, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, aya ta ce in kuka ce za ku ƙididdige ni'imomin da Allah ya muku, ba za ku taɓa iya iyakance su ba, saboda ni'imomin sun yi yawa. Ko iskan da kake shaƙa kawai, za ka iya biyanta? Za ka iya lissafa iya amfanin da take maka? Ba za ka iya ba. To kuma ni'iman ta kasu kashi biyu wanda Allah ke mabayi. Akwai ni'matullahi al'amma, akwai ni'ima wacce gama gari kowa ya shiga cikinta. Kamar wannan iska da muke shaƙa, akwai bambanci ne tsakanin tawa da ta wannan, da na talaka da na mai kuɗi, akwai bambanci? Ni'iman Allah ne wanda ya gama kowa da shi, da kafiri da musulmi. Akwai wanda ake hana shi shan iska? Yanda musulmi ke shaƙa, in ma kafirin ya fi ka ƙaton hanci, sai ya fi ka shaƙa da yawa. Ko in nashi esin ta fi faɗi, sai ya fa zuƙowa da yawa. Haka ne? To ba Allah ya daidaita kowa a nan. Ni'iman gani da Allah ya mana, akwai ana bambancewa tsakanin musulmi da kafiri? In ya fi ka ƙaton ido ma, sai ya fi ka kwashe ni'iman. Haka ne? Haka kunne ma, ji da sauran abubuwa wanda Allah ya ma mutane wanda yake bai bambanta kowa tsakani ba, ake ce mata ni'matullahi ta'ala al'amma. To me za ka yi ka nuna ka gode kan wannan ni'iman? Shine ka yi imani da Allah. Duk wanda ya mutu kafiri bayan ni'imomin nan da Allah ya mai, kamar su ruwan sama ne.
Ai kowa da gonan musulmi da na kafiri, in kuna makwabta, in ruwa ya zo zai bambance ne? Zai jiƙa na kowa. To amma kai idan kai kayi imani, zaka gane ni'iman ta waye, waye ya maka ita. To me ake so ka yi kai kuma wanda zai nuna cewa ka gode? Shine ka yi imani da Allah, ka bauta mai tukuru ko? In kuma mutum ya mutu bai yi imani da Allah ba, ga ni'iman, kun ga yayi butulci. Haka ne? To irin wannan ni'imomin akwai kuma ni'matullahi ta'ala al-khassa. Akwai ni'imomi na Allah wanda ba kowa yake ba ba. Wannan ni'iman shine na imani. Gashi Allah ya halicce mu da kwakwale iri ɗaya da kafirai ko? Amma kai sai ya kaddara maka, ya keɓance ka, ya fifita ka da yin imani da karɓan imanin. Shine shukuru ɗin ko? Gode ma ni'iman ubangijin ta hanyar mai yin imani da shi da bauta mai. An fahimta? To saboda haka sai Allah yake nuna ma kafiran nan, ai ba wanda ya fi Allah sanin waɗanda za su gode mai, ma'ana waɗanda za su mai halacci. Saboda haka waɗannan da kuke nuna kuna ce ƙasƙantattu, Allah ya fi ku sani, su ne masu yin halacci, ko kuma butulai ne, masu butulci ne. An fahimta? Saboda Allah ya baku arziki na duniya, ya baku kuɗi, ya ɗaukaka ku kan sauran talakawa, sai kuma wannan ya sa ku girman kan karɓan gaskiya. Kun ga wannan ai butulci ne ga Ubangiji. Su kuma talakawan nan in za a bi wani mahangan ma sai a ga su ya kamata su ce sun yi tawaye, saboda an ba wasu kuɗi ba a ba su ba. Haka ne? An ɗaukaka wasu a kansu ko? Amma kuma duk da haka sun yarda da wannan ƙaddarar da Allah ya ɗaura musu na babu, da kuma cewa su ne ƙasƙantattun, ko kuma ya suka koma suka yi imani, kuma suna yin imani da su da wa'yancan da suka ƙi imani da tunanin su ne manya, su waye kuma a sama a wurin Allah? Inna akramakum indallahi me atqakum. Ko ka mallaki duka duniya ne, duk duniya a ce kuma ‘ya'yanka ne, kai ne babansu, ba ƙarshen daraja ba kenan? To idan baka yi imani ban, a cikin jikokin jikokinka aka samu wani imani ya fi ka daraja a wurin Allah. Kaga abin ya juya kenan. Kuma me ya jawo haka? Girman kai. An fahimta? Shi ma shaidan me ya ciro shi daga ni'iman da yake ya koma wuta? Me ya jawo mai haka? Ba girman kai ba ne da ganin cewa shi ya fi Annabi Adam daraja da matsayi ko? Ya za a ce ya mai me? Ya yi sujada gare shi. Kun ga ashe girman kai sanadi ne na duk wani taɓewa na duniya da na me? Da na lahira. Allah ya tsare mu. To asharhu, sharhi, malam ya ce hadhihi almas'alatu aksu allati qablaha. Ita wannan mas'ala kishiyan ta bayanta ne. An gane? Ta bakwai kenan. Wa hiya listidlalu bil quwwati ala anna ashabiha ala al haqq. Na bayan ita ce kafa hujja da ƙarfi akan cewa ma'abota ƙarfin su ne akan gaskiya. Ita ce muka gabatar a baya. Wa fi hadhihi al-mas'ala, mala ya ce amma a wannan mas'alan yastadilluna bid-du'fi, suna kafa hujja ne da rauni, ala anna ad-du'afa alaysu ala al-haqq, suna cewa masu rauni ba sa kan gaskiya. Walau kanu ala haqqin ma saru du'afa'a, wai da lalle akan gaskiyan suke, ai ba za su zama masu rauni ba a duniya, da gaskiyansu ta ɗaga su. Wa hadha mizanu alil jahiliya, mala ya ce wannan ma'auni ne na gane gaskiya a wurin mutanen jahiliya. Fi ma'rifatil haqqi min al batil, wurin sanin gaskiya da kuma ƙarya. An gane? Wala ya'lamuna anna al quwwata wad-du'fa bi yadillahi subhanahu wa ta'ala. Ba su sani su cewa da rauni da ƙarfi da rauni gaba ɗaya a hannun Allah ne. In ka ganka da rauni, Allah ne so ya ganka haka. In kuma ka yi haƙuri da raunin naka fa, wata ran sai labari, sai ka buɗe ido a aljanna, kuma ka zama babban mutum kenan ko? Idan kuma ka ƙi haƙuri da raunin naka, to ba ruwan Allah da raunin ka ya sa ka aljanna, sai ka bi shi. An fahimci wannan? Sa'annan Allah ya baka ƙarfi ma, Allah ne ya baka dan ya jarabce ka. Idan ka yi aiki da shi yanda ya dace, to sai Allah ya sa ka aljanna. In kuma ka budulce, ya zamto kana ganin za ka yi amfani da shi ka kai abin da ba shi Allah yake so ba, to sai ka buɗe ido ka ganka a gidan da ba haka ake so ba. Allah ya tsare mu. Na'am. Ya ce wa anna dha'ifa qad yakunu ala al-haqq wa huwa da'ifun. Kuma su sani lallai mai rauni yakan iya kasancewa akan gaskiya, ya zama shine kuma mai gaskiya. Wa huwa da'if, alhali kuma mai rauni ne. Ga rauni kuma ga me? Ga gaskiya. Kun ga a wurin Allah shi mai ƙarfi ne.
An fahimta? Don mutane sukan iya ganin mutum a zahiri ka gan shi kamar wulaƙantacce, kuma ka nemi ka rena shi, amma kuma a wurin Allah fa mutum ne mai daraja. An gane? Kamar yadda ya faru a zamanin Manzo sallallahu alaihi wasallam ga ina ji Mu'adh ibn Jabal ne, yana ma annabi, yana yawan in annabi na son asuwaki zai yi sauri ya hau bishiya ya karyo ya karyo ya kawo wa Manzo sallallahu alaihi wasallam. Ya hau bishiya, Ibnu Mas'ud, sai suka ga ƙwaurin shi, Ibnu Mas'udin ko irin Allah ya mai nahif ne jiddan, irin mutanen nan ne masu ƙaramin jiki. Sai suka ga ƙwaurin ɗan siriri, sai suka fara ɗan shagube ga ƙwaurin, suna wannan na jibi ƙwaurin wane, jibi ƙwaurin wane. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya fahimci abin da suke, kamar suna ɗan wulaƙanta halittan shi ne. Sai annabi ya ce, ah, kuna dariya kuke yi ga ƙwaurin Ibn Mas'udin? Ya ce, to wallahi ranar kiyama ƙaurin nan ya fi dutsen Uhud nauyi akan mizani. An gane? Kun san akwai mutanen da saboda soyayyen da Allah ke musu sai a ce su ma kansu a ɗaura su akan sikelin, su kansu ma a haɗa da su kan sikelin, saboda ya ƙara me? Ya ƙara nauyi. Sikelinsu na aikin alkhairi, ɓangaren aikin alkhairi, ya ce su ma a ɗaura su saboda su kansu alkhairi ne. An fahimci wannan? To shine Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa wannan dutsen Uhud duk girman shi ba zai kai ƙwaurin Ibn Mas'ud a ranar kiyama akan mizani ba. Don ka gane cewa za ka iya ganin mutum a halitta ko a yanayin rayuwan shi ka ga kaman walakantacce ne, alhali kuma mutum ne mai daraja sosai. An fahimci wannan? To ba wai kuma wannan zai nuna dan shi mai rauni ne a zahiri ya zama kuma bai kan gaskiya ba, a ce ɓatacce ne, a'a. An gane? Wa annal qawiyya qad yakunu ala al-batil. Mala ya ce kuma haka nan za ka iya ganin mutum mai ƙarfi ko daula tana da ƙarfi amma kuma akan ɓata take. Haka ka ga mutum mai daraja kana mai kallon wannan ai da ganin shi gaskiya yake faɗi, kuma alhali a zuciyar shi kuma mummunan manufa gare shi. An gane? Wa hadha mantiqu qaumi Nuhin lamma da'ahum ila Allah. Wannan shine abin da mutanen Nuhu suka faɗi. An gane? Lokacin da ya kira su zuwa ga gaskiya suka ce, qalu anu'minu laka wattaba'aka al-ardhalun. Shin za mu yi imani da kai alhali wanda suka fi kowa kaskanci su suka bi ka? Mu ma mu zo mu bi bayan su kenan, sun riga mu, ai ba zai yiwu ba. Ya'ani ad-du'afa minna, abin da suke nufi ad-du'afa minna, masu rauni daga cikin su. An gane? Sun riga su kuma su zo daga baya. Falau kunta ala haqqil lattaba'aka al-aqwiya, da akan gaskiya kake to da masu ƙarfi su za su dinga binka. An gane? Masu daraja, ba zai yiwu a ga kuma masu rauni ke binka ba. Kun ga wannan mizani ne ɓatacce. An gane ko? Wa fil ayati al-ukhra, a wani ayan kuma Allah ke cewa wa ma naraka taba'aka illa alladhina hum aradhiluna badiyar ra'ayi. Suna cewa ai mu ba mu ga wasu na binka ba illa alladhina hum aradhiluna, sai waɗanda su ne mafi kaskanci a cikin mu, kuma badiyar ra'ayi, masu tunani na 'yan ƙauye. An gane ko? Irin masu tunanin ƙauye, ƙauyawa, gidadawa. An gane? Wasu ke binka. To ta yaya za mu zo kuma mu bi abin da suke irin tunaninsu? An fahimta? Kun san ko yanzu sai a dinga ma masu addini kallon cewa ƙauyawa ne, ba su da wayewa. An gane ko? In suna faɗin wasu magana a ce ƙarancin wayewa ne. To wannan in ka faɗa wannan ma mutanen jahiliya sun riga ka faɗi. Ai allazina laysa indahum ra'ayun, wa'anda ba su da wani takamaiman ra'ayi, ittaba'uka, su suka bi ka, min ghairi rawiyatin, kuma sun bi ka ne ba tare da wani tunani ba. An gane? Tantancewa, wa min ghairi tafkirin, ko ba su yi wani zurfin tunani ba, kawai sun bi ka ne, ba su sa hankali a abin da kake kiransu ba, saboda ƙauyawa ne, gidadawa ne. An gane ko? To haka ake yi ga mama abota addini, da wanda duk ya riƙe gaskiya sai ga ana mai jifan shi da irin wa'annan kalmomi na ƙarancin wayewa da sauransu, kuma an rasa hujja ne ake wannan magana. An gane? Saboda irin wa'annan ba ma za su iya zama a tattauna da su a yi maganan ilimi ba. Su abin da ka ɗauka ilimi, abin da addini ya ɗauka ilimi, ba ma shi suke nufi da ilimi ba. An gane?
Dan ilimi a mahangan gama garin mutane daban, ilimi a mahanga na addini kuma me daban. An gane? To wa'annan wa'anda su ba su da rabo ma a ilimin addini su suka fi faɗin haka. Sai su dinga kallon masu kuma ilimin addinin cewa suna mai da ma agogo hannun agogo baya. Ya za a yi a iya kaza? Ai a da ne ake wannan, a yanzu haba za a koma baya kenan, an ci baya. Wa kadhalika al-mushrikuna fi ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Mala ya ce haka nan mushrikai a zamanin manzo sallallahu alaihi wasallam kanu yaskharuna min du'afa'il mu'minin, sun kasance suna yin izgili ga masu rauni daga cikin muminai. An gane? Sai su dinga jifan masu imani da izgilanci, kalmomi na izgili, min Bilalin, kamar su Bilal, wa Salman da kuma Salman Alfarisi, wa Ammar ibn Yasir da kuma Ammar ibn Yasir, wa abihi da mahaifin shi, wa ummihi da kuma mahaifiyar shi. An gane? To sun kasance wa'annan suna cikin wa'anda suka yi imani tun farko-farkon musulunci, amma kuma sun fuskanci tozarci da azaba daga hannun mushrikan Makka. Kuma manzo sallallahu alaihi wasallam yana kallo ake musu, lokacin bai da ƙarfin da zai hana, sai dai in ya kewayo ga ana musu azaba, ana shanya su cikin irin wannan zafin ranar sahara, ana sa abin nan a wuta ƙarfe, he yayi ja a dinga Nana musu, a sa su a ɗaure su da dutse mai babban dutse haka, he a sa su a ɗaure su da igiyoyi a kai, ana musu irin wannan yadda ba za su iya gudu da dutsen ba. Manzon Allah na gani sai dai ya dinga ce musu sabran ala Yasir fa inna maw'idakumul janna, ku yi haƙuri ya ku iyalan Yasir, makomanku ita ce aljanna. An gane? To har akwai ɗaya daga cikinsu da abin ya kai mai makura, azaban ta yi azaba, shine Ammar. Ya zo ya ce makafiran nan, wai me kuke so ne? Suka ce ka yabi gumaka kuma ka zagi Allah da manzo. Sai ya aikata, saboda ya ruɗe, azaban ta kai azaba. Ya je majalisin manzo sallallahu alaihi wasallam yana kuka yana ce ya halaka. Manzo Allah ya ce me ya halakar da kai? Ya ce azaba ta kai mun makura, sai da suka tilasta ni ta kai ga na sun sa ni na yabi gumaka kuma na zagi Allah. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce sanda ka yi wannan aikin ya kake jin zuciyanka? Sai ya ce mutma'innan bil iman, ina jin zuciyata tana natsa da imani da Allah da imani da manzo sallallahu alaihi da kuma san addini ko. Sai manzo Allah ya ce idan suka ƙara maka irin wannan azaban to kai ma ka ƙara don ka kuɓuta. Kun fahimta? Sai Allah take ma ya saukar da imani a surat, ya saukar da aya a suratul Nahl cewa man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Ana cewa ayan tana cewa duk wanda ya kafirta bayan imaninsa, ma'ana ya furta kalman kafirci bayan ya yi imani kenan yana da azaba. Amma wala sai illa man ukriha, sai dai wanda aka tilasta shi, amma wa qalbuhu mutma'innun bil iman, alhali zuciyar shi na natsa da imani da Allah da manzo. Kun ga wannan shi ba komai. Sai Ammar ya samu natsuwan zuciya, yayi farin ciki da saukan wannan ayan ta sauka don ta wanke abin da yayi cewa ba laifi yayi ba ko? Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna Allah tajawaza an ummati al-khata'a wan nisyana wa mastukrihu alaihi. Allah ya yafe ma al'ummata al-khata'a, abin da suka yi akan kuskure, wan nisyana, da abin da suka yi akan mantuwa, wa mastukrihu alaihi, da abin da aka tilasta su akai. Kun ga ya fada cikin nan. An fahimci wannan? Saboda haka wa'annan sun fuskanci azaba sosai, sun riƙe addinin kamar sun riƙe garwashin wuta. Saɓanin mu yanzu, wani ko dungura koshin shi ba a taɓa yi kan addinin nan ba ƙila, wani ko lakace hancin shi ba a taɓa yi haka akan addini ba ko? To kun ga zai yiwu ka haɗa darajanka da na wa'annan mutanen? An fahimta? Shi yasa aka ce manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ya rantse da Allah, mu mutane mu yanzu da za mu zo mu ba da dutsen Uhud na zinari ba zai kai mudu ɗaya na sahabin shi ba, ko ma rabin mudun ma na abin da ya bayar a lokacin. Saboda a lokacin an fi buƙatan abin, wanda ya ba da abu ana tsananin buƙatan shi ko kaɗan ne, bayan abin ya wadata kuma in ka zo ka bayar da yawa ma ba za a san ka ba da ba.
An fahimci wannan? To abin da mala yake nufi a nan kenan, wa'annan masu raunin da suka fuskanci tozarci da sauransu wurin kafirai, hatta innahum qalu, har ya zamto suna cewa su kafiran, ma najlisu ma'aka wa ha'ula'i indaka, mu ba za mu iya zama tare da kai ba ya manzo, ya kai Annabi Muhammad, alhali wa'annan suna tare da kai. In dai talakawan nan su Bilal su waye suna tare da kai, to mu fa ba za mu zo ba. An gane? Ij'al lana majlisan gaira majlisihim, ka sanya mana wani majalis wurin zama wanda ba nasu ba, ma'ana su ma a musu majalisinsu banda na talakawa, kar su goga musu me, kar a ce ma majalisinsu ɗaya. An gane? Kun san komai shi mai kuɗi mai daraja yana so a dinga bambantawa. Inda za a bi ta wasu masu kuɗin har sahu ma a raba, a ce sau na ɗaya na masu kuɗi, sau na biyu na talakawa, sau na uku na masu kuɗi, sau na huɗu na talakawa. Amma hakan ba zai yiwu ba, addini bai yadda da wannan ba. Amma da wasu za su samu gangara za su so haka fa. Kun ga wannan ai gangara suka samu, har suka ce su tunda annabi yana so su musulunta, sun ga ya damu su musulunta, sai suna kawo mai ai sharuɗa suke kawowa ko cewa su ba za su zauna majalisi ɗaya da talakawa ba, a sa musu wani majalisin daban, hatta na tafahama ma'ak, ta yadda za mu fahimci juna tare da kai. Ba za su iya fahimtar juna da shi ba sai an ware musu majalisinsu. An fahimta? Amma a majalisin wa'annan ƙasƙantattun ne, to su ba za su iya zama ba. An gane? Kun ga irin wannan ya samo asali ne. Komai za ku ga ake yi a zamanin nan, za ku ga ana ce akwai first class ko akwai kuma wanda yake second class ko akwai sauran kuma kowa ya shiga. Ko jirgin nan na hanya Abuja akwai first class ko babu? Ko inda aka ware, ko leƙawa kai kawai za ka juya da gudu, ka san bai dace da kai ba. An gane? Akwai kuma inda in ka shiga za ka ga ato kana shiga ga wani ɗan uwanka shi ma hulan shi ta baibai. An gane? Sai ka ce a nan namu ne, da ka ga yanayin kayan mutanen wurin sai ka zauna. Ma inda ko leƙa kai kawai ka ga mutanen za ka jiyo, a na yi makuwa, saboda yan first class ne a wurin. To komai a duniya, ko siyayya ka je za ka ga an ce an ware wani wuri, kai ma da ka ɗaga ɗaya ka juya, a wannan na manya ne. To kowa a duniya, an mutanen duniya su suna son a ware na masu rauni da na me da na kuma manya. An fahimta? Saboda in ka kama mutum abu ma ya saya, ya ga ai ya taɓa ganin wani talaka da shi, zai ce ba na so. Ko ba haka ba ne? Saboda an ce ai wannan mai kyan ne alaji, ba mai arahan ne, ya ce to ai ba za a gane ba. Ya za a gane? Ka kawo mun wanda da an gani za a gane, ko ba haka ba ne? To ire-iren wannan tun a jahiliya ana yi. Amma shi musulunci kullum yana ƙoƙarin me ya daidaitawa, ya nuna mana cewa ba wanda ya fi wani sai da me, wanda ya fi wani shine wanda ya fi wani ne imani da tsoron Allah. Kuma ranar kiyama manzo sallallahu alaihi wasallam yana ce matsiyar shi Fatima ko ki tambaye ni duk abin da kike so a rayuwar duniya, domin ranar kiyama ba zan iya tsinana miki komai ba, aikinki kawai shi zai kai ki. Ya ce ma duk mutumin da aikin shi ya ja shi baya, ya aje shi a third class, aikin shi ya zama na yan third class, darajar shi ba zai kai shi gaba ba, ya kai shi first class, ko shi dan wane ne, ko ya tara kaza a duniya, shine kaza na kaza a duniya a kuɗi, ba zai sa a ɗaga mai kafa ya yi gaba ba. An gane? Mutumin kuma da darajar shi ta kai shi gaba kenan, aikin shi kai ya kai shi gaba, ba zai yiwu dan bai da wani daraja a duniya a dawo da shi baya ba. Shine kishiyan hakan. To me ya dace kenan dan adam yayi? Yayi aiki tukuru dan neman daraja a wurin Allah. Ba daraja wurin jama'a shine ba. Duk mutumin da ya nemi daraja wurin mutane ta hanyar fasata Ubangiji, to Allah zai ƙi shi kuma zai fesa ƙiyayyar shi cikin mutanen. Ya zama yana ta cusa kai ba kwarjini, yana so ya burge su ya yi ta yi, amma ba za su gani ba. Duk mutumin kuma da ya nemi yardan Allah, ko da mutanen duniya za su ƙi shi, zai yi abin Allah na so, ko jama'a za su nuna ƙiyayya da adawa, tafiya yake. Shi waye alƙiblan shi kawai, waye yake so ya burge? Ubangiji. To Allah zai so shi kuma zai sa mala'iku su fesa soyayyan shi cikin mutane. An fahimci wannan? Saboda haka in ka ce da ƙarfi da yaji za ka yi sama da kanka, Allah zai yi ƙasa da kai.
Amma in kana nuna ma jama'a kai a ƙasa kake, to Allah sai ta ɗaga darajanka. To haka rayuwan take. Kullum su suna so a bambanta, suka ce majalisin mami a ware na masu rauni, a ware nasu. Fannabiyu sallallahu alaihi wasallama min hirsihi ala hidayatihim. To shi kuma manzo saboda tsaban kwaɗayin su shirya, kullum ai yana so ya ga an ƙara yawa a musulunci ne. Arada an yaj'ala lahum majlisan khassan, ya himmatu ya so ya musu hakan in dai har za su musulunta. An ya san daga baya za su gane cewa a musulunci ba wannan fifikon. Su dai so in sun zo sun fahimci musuluncin, to za su gane wannan abin da suka yi ma kuskure ne. An fahimta? Fa'atabahu Allahu azza wa jalla, sai Allah ya zarge shi ya ce kar yayi, da cewa bi qauli, da faɗin shi, wala tatrudil ladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashiyyi yuriduna wajha ma alayka min hisabihim min shay'in wa ma min hisabika alaihim min shay'in fatatrudahum fatakuna min adh-dhalimin wa kadhalika fatanna ba'dahum bi ba'din liyaqulu a ha'ula'i manna Allahu alaihim min bainina. Allah yana cewa wala tatrudil ladhina yad'una rabbahum, kada ka kore waɗannan waɗanda suke bauta ma ubangijinsu suna kiran shi, bil ghadati wal ashiyi, safe da yammaci. An gane? Da safe da yammaci suna bautan Allah, suna zikiri, suna kaza. Yuriduna wajahu, kawai abin da suke yi dan Allah suke yi, suna neman fuskan Allah ne. An gane? Talakawa kenan da masu raunin, kar ka kore su saboda waɗansu masu kuɗi. Ma alayka min hisabihim min shay'in, Allah bai mallaka maka wani abu na hisabin su ba. An gane? Wa min hisabika alaihim min shay'in, su ma Allah bai mallaka musu wani abu na hisabin ka ba. Wa zai yi hisabin gaba ɗaya? Hisabin na wurin waye? Allah. Fatatrudahum, balle ka ce zaka kore su, fatakuna min zalimin, da ko kayi haka zaka zamto cikin wanda suka zalunci kansu. An fahimci wannan? Annabi sallallahu alaihi wasallam ake faɗa ma haka. Kuma wannan abu ne wanda duk wani mai da'awa ya kamata ya yi riko da shi, ya dinga ƙoƙarin ya haɗa majalisin shi wuri ɗaya. In kai mai da'awa ne, ya zamto da talaka da mai kuɗi da mai mulki da waɗanda ake mulka duk su zama naka. An gane? Kar ka dinga yin wani abu da zai nuna bambanci tsakanin waɗanda suke zaune a gabanka. Ko lokacin nan da muke na siyasa, ka zo ka ce kai ɗan fati kaza ne ba fati kaza ba, a gabanka kuma alhali akwai kwaɗo mabiyan gaba ɗaya, kowa wannan ya ce kaza yake yi, wannan mai agwagwa, wannan mai kaza, an gane, mai manjagara, wannan mai kaza, ga su nan. To amma me kake so su gane? Addini ko? Kuma duk sun zo sun ce suna son su fahimci me? Addini. To wannan kar kuma majalisin sai ya zama na wani abu daban, ba addinin ba. Don wani kana nuna ka karkata nan, shi kuma ya daina gane karatun ma kenan, zai je can ya yi ta ai malam ɗan kaza ne, to dama ai kaza, to sai ko ya daina zuwa, kaga ka haramta mai fahimta. Haka ne? In kuma kira kake dan Allah, kullum burinka a fahimta ne, kullum burinka a ƙara yawa a gane. To ya zamto target ɗinka addinin kawai, a gane addini. Dan an gane addinin ma, wannan abin da ake yi zai yi tasiri? Wannan bambancin da ake cusa mana zai yi tasiri ne? Duk za mu gane cewa shiririta muke yi, ga inda ya kamata mu bi an mai da mu nan, amma kuma muna ta ruga gudu har da zufa a inda aka nuna mana, alhali ga inda ya kamata mu bi. To akan inda aka nuna mana ne ake kokuwa, ana cewa kai dan kaza ne, kai dan kaza, kuma ake ta gudu, ana cire riga, ana cire hula, ana ruga gudu, ba a ma san hanyar da ya kamata abu ba. To kai mai da'awa kawai ka tsaya akan gaskiya, ka dinga nuna wa mutane gaskiya kawai. An fahimci wannan ko? Wa kadhalika fatanna ba'dahum bi ba'din. Allah ya ce haka muka jarabci sashen su da sashi, liyaqulu, domin ƙarshen ta, dan lamun ɗin nan ba lamut ta'lil bace, lamul aqiba ne. An gane ko? Lamul aqiba, domin ƙarshen ta abin da za su dinga cewa shine a ha'ula'i manna Allahu alaihim min bainina, shin waɗannan ne za a ce Allah ya musu baiwa a tsakaninmu na imani, wasu sahabbai da sauransu. Kun gani, Allah ya yi haka ne don ya jarabce mutane. An fahimci wannan ko? Sai gashi kuma wasu sun faɗi jarabawan, ni'iman da Allah ya musu ya fifita su da wasu, sai suka ɗauke ta a matsayin abin da har ta hana su yin imani da Allah.
Suka ɗauka wata kayan gabas ce wacce ba su iya zama da waɗanda ba su da wannan ni'iman ba, sun manta Allah ne ya ba su. Wa qawluhu a ha'ula'i manna Allahu alaihim min bainina, ai ha'ula'i ya'anuna du'afa as-sahaba, cewa da suke waɗannan ɗin nan su ne za a ce Allah ya musu wani baiwa a kanmu, suna nufin masu rauni daga cikin sahabbai. La yumkinu an yasbiquna ila alkhairi, ba zai yiwu a ce wai sun riga mu zuwa ga alkhairi ba. In alkhairin ne mu ya kamata mu riga su. Law kana khairan ma sabaquna ilaihi, da alkhairi ne da ba za su riga mu zuwa gare shi ba, mu ne ya cancanta mu fara ganewa dan mun fi su hankali, su ƙauyawa ne. Wa mithluhum al'ana alladhina yasifuna ulama bi annahum ma indahum ra'ayun wala tafkir. Mala ya ce to mu dawo wannan zamanin, ire-iren su su ne waɗanda suke siffanta malamai na addini bi annahum ma indahum ra'ayun, cewa ba su da wani ra'ayi, tunaninsu ba wani tunani ba ne, an gane ko? Wala tafkir, kuma ba su da wani zurfin tunani. Wa anna nazarahum qarib, wai su tunaninsu ɗan gajere ne, mannan malaman addinin ba, tunaninsu gajere ne, iya gabansu suke kallo, ba su da dogon tunani, ba su da dogon hange, gaba kawai suke hange, ɗan gabansu suke hange. Wa indahum tahajjur, kuma su suna da irin takurewa, a daskare suke wuri ɗaya, an fahimta, ba su tafiya da zamani, shine tahajjur. Ka tsaya kawai ka kankama alkitabu was sunna, zamani ya ci gaba kai kuma ka riƙe wasu abubuwa ka kankame tun na zamanin da, ba ka ci gaba, you are outdated, shine ma'anar tahajjur, an gane? Ka zama wani ɗan abin nan, ka tsaya gu ɗaya ba ka ci gaba. Ma'ana in ka bi malamai to haka za ka zauna rayuwanka baka ci gaba ba kawai, kullum ka ƙare a doguwar riga da hula kuma a gaban masallaci shikenan. Duk wani abubuwa na ci gaban rayuwar duniya ba za a ganka ka je shaƙatawa can ka je meye, to ai wannan ci baya ne. Kwakwalwanka yaushe za ta dinga wani zurfin tunani? Rigan nan ma ta hana ka tunani da yawa, doguwa haka kawai, an fahimta? To akwai masu wannan tunanin a yanzu. Wa indahum shidda, kuma malaman yan zafi ne, sun cika tsanantawa, an gane? Abu su zama mutum ya zama social Ustaz mana, an gane ko? In ba ma an ta kama ba, ba za a san malamin ba ne. Shigan shi ya saje, an gane? Ka saje in ana sa fitet ne da irin wannan, ya sunan wandan nan wanda ake cire shi da leda, ya sunan shi ne? In ma suna sa, kai ma ka sa mana kawai. In an sa wata yar shirt, kai ma ka sa, an gane? An yi wani ɗan aski ka yi ma, taɓa ni ka ji hadisi. Ana taɓa shi an fara ɗan musu, a ji ya fara ɓarko ayoyi. To wannan shine social Ustaz, ya tafi da zamani kenan, an gane? Amma zamani ya bakka a baya, ka dinga ɗauko kayan zamanin sahabbai kana sawa, wata jallabiya, wani rawani, wani meye, wannan ai ci baya ne. An ga ba ka tafiya da zamani, ka zama ɗan zamani. Wannan yana kawo mana maganan da ake yi ne yanzu, wanda ya kama da na mutanen bayan. Sai ka gama irin wannan majalisin, sai ga wani ya ce shi wallahi inda har sai ya sa doguwar riga ne ba zai iya zuwa wurin ba. Shigan shi kuma in ya zo wurin kallon shi za a dinga yi. Sallan jam'i ma in ya shigo za a wai sai ya sa doguwa kar bayan shi ya dinga kai, bari ya yi a gida kawai, sai ya yi ta sallah a gida da irin shigan da yake so. Ko a ce wai sai ya yi aski, cika ina, shi ba zai iya ba, saboda yana gan to wai haka ake so malaman ma ku dan zama abin nan. In ba an zo ɓangaren addinin ba, ba za a iya gane malami da jahili ba. Ai ƙasashe da dama an tallata musu wannan tunanin kuma sun karɓa. Akwai ƙasashe da yawa a shiga da wasu mu'amala da irin cashewa na duniya, yadda kuka ga ana kallon ƙwallon nan da irin gayu na yi haka, ya tsinci wani ma limamin juma'an shine ma yake gaba-gaba wurin wani ma a mumbari sai ya zo yana nuna murnan shi kulob kaza ta ci ƙwallo. Ƙasashe, an gane? Ƙasashen waje, an fahimta? Kuma ya zo ya ɗan abin nan, ko ga ya ɗan sa wani stika shi ma wanda zai nuna shi fans ɗin club kaza ne. Wai wannan shine wayewa, an gane? Bai tsaya ya takure kamar dutse ba, ya tsaya kawai shigan shi irin na 'yan da, tunanin shi irin na 'yan da, wai alkitabu was sunna. Wannan tunani ne na jahiliya. Duk wanda yake da irin wannan to ya sauya.
Ya sani yana cikin haɗari. Wa shekhu ma kataba hadhihi al-masail lit-tarikh. Malam ya ce to ku sani wayannan mas'alolin fa ba malam ya rubuta su ne dan kawai ya ba mu labari mu ji ba. Wa inna ma katabaha lit-tahdhir, yana ya rubuta ne dan ya faɗakar da mutane, ya tsauratar da su, kuma ya fita haƙƙin su ko in ya riga ya faɗa wa ma'alar rasuli me illal bala ko ba abin da ya rage ga malami da manzanni sai dai su isar ko kai ansa ko kar ka ansa, kuma wannan ya rage naka. In Allah ya yi ma baiwa cikin waɗanda zikiri zai amfane su, wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, wa dhakkir in nafa'ati dhikra, aw fa dhakkir in nafa'ati dhikra. An gane ko? Malam ya rubuta ne domin me? Tsawatarwa, kuma ya sa mu akan hanya, ya nuna mana haɗarin abin da muke kai. Bi an yuhazzara hadhihi al-umur, cewa dan a nisanci wa'annan al'amuran. Kaji wannan tunani ne na jahiliya kenan, bai dace da musulunci ba ko? To ko da ya dawo yanzu a wani riga daban, ka sani shi ɗin ne, ba a canza ma tuwo suna, he ka nisance su. Li'annaha min umuril jahiliya, domin suna daga cikin al'amura na me? Na jahiliya. Sai ka nisance su, nisance su, ki nisance su, sai mu zauna lafiya. An fahimta? Ina ga mun zo gaba, za mu tsaya a nan. Abin da muka faɗi daidai Allah ya tara mu cikin lada, abin da muka yi kuskure Allah ya yafe mana, Allah ya gafarta mana, ya gafarta ma iyayenmu, ‘ya'yanmu da suke jaraba Allah ya ba su nasara, ƙasanmu Allah ya zo nan mana da ita lafiya. Duk masu hoɓasa wurin kawo tabbataccen tsaro a ƙasar nan Allah ya taimake su, ya ƙarfafa musu gwiwa, ya ba su nasara. Masu neman su kawo tasgaro da kuma ƙafan angulu ga matsalan tsaro a ƙasar nan da kuma al'amarin addinin musulunci, to ya Allah, Allah ka isan mana da su, ka musu abin da ya dace da su, ya Allah ka isan mana daga sharrinsu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.